Bin Jubairin ko Abdullahi bin Jubairin, shi ma kaga an zo a yaƙin Uhud ne, manzo Allah ya ce da shi, kar ka bari ka tsaya akan rijiyar nan, kar ka bari kafirai su zo wajenta. Ce na'am ya Rasulullahi. Ya zo ya tsaya ya take rijiyar, 'yan uwansa duk suka fashe saboda ana yaƙi, an tafi da su, an watsa su. Kafirai sun fi su 100 ko 50 sun taho kansa. Wata zuciya ta ce ya kauce daga wurin, zai kauce, ya doka kafarsa akan rijiyar, ya ce ke kafa, annabi ya ce ki tsaya nan. Ko mai zai wannan yana daga haƙƙin manzala kan shine ranar nake faɗa. Shi sa yanzu ana takaitawa ne ko ana duba da wasu abubuwa, imanin ne kuma bai kai ba a ce mutane mumune suna nan, wani ya dinga magana akan annabi da ba za ce ba har a bashi ya kwana. Wallahi dukkan ma al'umma sai Allah ya caje su wannan rashin imani. A taɓa manzo Allah, ana nan ana numfashi, ana wanda wani da ubansa aka taɓa ko wani nasa ko wani wanda shugaban zai ke tunani wanda ya taɓa din ba zai kwana lafiya ba, amma wani ya taɓa manzo Allah ana zaune lafiya. Ai ba bala'in da ya fi wannan ba. Allah ya kiyaye mu mala. A zamanin ne ana cikin musiba iri iri, sai dai kawai Allah ya kare mu.